ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau uku ga sabon wata, watan Dhulqa'ada, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan huɗu shekara ta 2026 miladiya. Muna suratul Ahzab. Taimakon Allah ta'ala yau za mu tashi a aya ta 36 da Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce bai kamata ba ga mumini namiji wala mu'minatin da kuma mumina mace, idza qada Allah wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah suka hukunta lamari, Allah ya ce ga abin da za a yi, annabi ya ce ga abin da za a yi, ko Allah ya ce ga abin da za a yi, annabi ya bi umarnin Allah. Ay yakuna lahumul khiyaratu min amri, ya zama suna da zabi bayan zabin Allah, bayan zabin manzon Allah. Ya zama mumini namiji ko mumina mace, ya zama suna da wani zabi nasu bayan na Allah da annabinsa. La yasluhu li mu'minin aw mu'mina, bai dace ba, bai kamata ga mumini namiji ko mace ba, idan Allah ya yi nufin wani al'amari da shi da manzansa, su kuma muminan su zaɓi saɓanin abin da Allah da manzansa ya zaɓa suka zaɓa. Bal yajibu alaihim an yaz'anu li amrihi, wajibi ne gare su su miƙa wuya ga lamarin Allah da kuma lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kalmar an yakuna lahumul khiyaratu, al khiyaratu masdar ne na at-takhayyur, kamar at-tiyara masdar ne na tatayyara. Min amrihim din muta'alliqun ne biha, ko kuma mahzufun ne wa halan minha, ana haukin. Allah ya nuna cewa in dai ya riga ya faɗa kuma annabi ya riga ya faɗa, zance ya ƙare. Mai imani dai bayi da wani ra'ayi saɓanin ra'ayin Allah da annabi. Wa man yasi Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, mana Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya bata bata mabayyaniya. Wannan bayani ne da su'i aqibati man yukhalifu amra Allah wa rasulahu, bayani ne ga mummunan ƙarshe ga wanda ya saba wa ainihin wato al'amarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar ayar, wa man ya'si Allah wa rasulahu fi amrin min al-umuri, duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah a cikin wani lamari daga cikin lamura, to faqad dalla anil haqqi was sawabi, ya bata daga barin gaskiya da daidai, kuma batan mabayyanin batan. Wannan ko shakka babu. To wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da akan waye ta sauka, sababin saukan ayar. Daga ciki wasu malaman suka ce aya ta sauka ne akan Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh matar Zaid bin Harisa a da Kafin Annabi ya aure ta, Allah ya yarda da ita. Annabi ne ya neman wa Zaidu aurenta, ita wannan matar Zainab. Ku kula da kissar. Manzon Allah ya nemar wa yaron gidansa, yaronsa, bawansa da ya yanta shi, ya neman masa auren ‘yar uwarsa, ‘yar ammarsa, ‘yar gwagwansa. Ya ce, ke ki aure Zaidu. Ina so ku gane asalin kisar kenan. Annabi ne ya nemo wa ita Zainab binti Jahsh mijin da za ta aura da farko, amma Allah mai juya al'amari irin nasa, sai gashi an waye gari kuma Annabi ya aure ta kuma. Matar yaron gidanka, matar yaronka a kasuwa, matar yaronka a siyasa, matar yaronka a gona. Ina fata ana fahimta. Zai iya yiwuwa ka zo ka aure ta. Ke hajiya, zai iya yiwuwa mai gidanki ya auri matar yaronsa. Kullum rayuwa ana ɗaukan izina ne, ba wani abin da ya gagara. Annabi ya ce wannan farkon lamari ke ce ki auri Zaidu. Sai ta ce kai ina, ta ce a'a. Sai ta ƙi, sai ta nuna abubuwa dai da ba ta son sa. Da ƙarshe dai da zance ya yi tsawo, sai ta ce ana khairun minhu hasaban. Ta ce ya manzon Allah, wannan na fi shi dangantaka, na fi shi matsayi da dangantaka. Wanda mata suna jin su ‘yan wance ne, su ‘yan wane ne. Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ga mu'mini namiji ko mace ba, Allah da annabi su ce abu kaza, annabi ya buɗe baki ya ce ai kaza, mutum ya zama yana da wani zaɓin sa. Ina jin wannan ayat sai ta haƙura ta aurewa Zaidu. Dama abin da ake so ta aure shi, ta aure shi. Wata riwayar ta ce ya Rasulullah, inni lastu binakihatihi, ni ba zan aure shi ba. Manzo Allah ce da ta bal fankihihi, Zainab bari ki aure Zaidu, na ce ki aure shi. Ta ce ba na son sa. Ya ce bari dai ki aure shi. Ta ce ya Rasulullahi, za a tilasta mini na aure shi ne? To ba komai, zan matsanta wa kaina sai na aure shi, amma ba na son sa. Suna cikin magana da annabi kawai sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Suna tattaunawa sai Allah ya ce bai dace mu'mini namiji ko mace, Allah da annabi sun yanke hukunci su ce suna zaɓe. Ka duba Allah ya ari zancen annabi ne fa yake cewa ayi, amma Allah ya ce shi ma ya ce ayi, saboda tsabar goyon bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ta ce ya Rasulullahi, inni qad radituhu, inni ta ce ya Rasulullahi qad raditahu li zawja. Bayan an saukar da aya ta ce ya manzo Allah, yanzu ka yadda wannan shine mijina, in auri wannan a matsayin miji? Annabi ce na'am, na yadda miki Zaidu ya zama mijinki duk da ra'ayinki. Ta ce idan la asi rasulullah qad zawwajtuhu nafsi. To ina shaida maka ba zan saba annabi ba, ba zan saba umarnin Allah ba, na ba da kaina gare shi, a je a shirya a yi aure. Kun ji wannan sababi na biyu? Kun ji abin da ya faru? Wasu malaman suka ce aya ta sauka ne akan Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth. Ita wannan mata Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth ita ce mata farko da ta yi hijira daga Makka zuwa Madina a cikin mata. Duk mata Ita ce farko, Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth, ita ce best muhajira da ta taho daga Makka zuwa Madina. Amma ba da sulhul Hudaybiya, bayan sulhul Hudaybiya. Ita wannan abin da ya faru, zuwa ta yi kawai ta ga Annabi ta ce, na baka kaina da kaina. Ya Rasulullahi, na baka kaina da kaina. Ita wa ta zaɓa? Annabi. Manzo Allah ya ce, kai Zaidu zo, kai kuma na aura maka ita. Ce Zaidu ka zo ka aure ta, Zaid bin Harisa. To yaushe aka yi wannan abu? Wannan auren na ita Zainab bin Jahsh da Zaid bin Harisa, an zo an zauna, auren bai yi ba, aure kam sai da mutu ma. Na tsallake muku ne saboda time. Ya sake ta, auren bai yi ba, zaman bai yi ba. Don haka Zainab kawai ta ce ba zan fa iya zama da mutumin nan ba, bayan ya aure ta. Kawai sai Zaidu ya sake ta. Shi ko manzo Allah ya ce, Zaidu zo, tunda Zainab ta ƙi ka, to ga Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth, zo ka aure ta. Ita ma wannan Ummu Kulsum binti Uqba sai ce, haba ya Rasulullah, Zaidu kuma? Haba ya Rasulullah, kai. Akwai dan uwanta shi ma ya ce, a'a ya Rasulullah, gaskiya ƴar uwanmu ba za ta aure Zaidu ba. Suka ce, inna ma aradna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kawai mu fa annabi muke so ya aure ƴar mu. Kawai manzo Allah muke so ya aure ƴar mu. Dai annabi baka da buƙata, to ai haƙuri, ba sai an hada ƴar mu da wani ba. Shine Allah ya ce, wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Bai kamata ba mu'mini namiji ko mace, Allah da manzansa sun yanke hukunci, ya zama kuna da wani zabi bayan zabin Allah da Annabi. Imam Ibn Kasir da ya zo ya haɗe waɗannan asbabun nuzul ɗin, ya ce duka wannan aya, hadhihi al-ayatu ammatun fi jami'il umur, wannan aya ta hada komai kawai. Kawai idan Allah da manzon Allah ya yi hukunci, kawai a zaɓi na Allah da na annabi. Falaysa li ahadin mukhalafatahu, bai kamata wani ya saba abin da Allah ya faɗa da annabi. Wala ikhtiyar li ahadin ha huna, wala ra'aya wala qawla, babu wani zaɓi, ba wani ra'ayi, ba wata magana, inda Allah da annabi sun faɗa zance ya ƙare. Kamar yadda Allah ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku bai da imani, ba zai imani ba har sai son zuciyarsa ya zama mai bin abin da na zo da shi. Ba ɗayan ku bai da imani in dai son zuciyarsa bai zama yana bin abin da na zo da shi ba. Jama'a, wannan abin da yake nuna gaba ɗaya, ita mace, fahimtar waye mace zai taimake ka a rayuwa. Kuma ko ‘yarka ce, ko ƙanwarka ce, ko yayarka ce, ko mahaifiyarka ce, ko uwar gidanka ce, ko mene, mace tana da wahalan sha'ani. Ka ji na ce ma mace. Yanzu ka duba a nan, ka duba wannan kes ɗin. Ku idan an faɗa sai ku ta kuna jin nauyi ko? Ku duba yadda annabi ya ta haƙuri da mace. Ga abin da yake so a yi.
Ita kuma ga abin da ke so. Wannan wa'azi ne ga duk wanda Allah ya bashi ya mace, ya bi a hankali wajen auren da ita, kai ya ce zai tirsasa mata ta auri wanda ba ta so. Idan mace ta iya jayayya da manzon Allah, annabi ya faɗa, ta faɗi ra'ayinta. A nan ɗin shari'a ta ba ta dama ne ai ta zaɓi, kar ku manta ba. Tana da wannan damar ta zaɓuwa take so. Shi yasa annabi ya bata wannan damar, saboda addinin musulunci ba addini ne na kama karya ba. Da haka an bata damar ta choosing, ta bari choice ɗinta. To idan har mace ta iya buɗe baki ta gaya wa annabi ra'ayinta ba ta son wani, Alhaji bai kamata kai kuma ka zo ka tukwikwiye yarka ka zo kai mata auren dole ba. Ku yi haƙuri, al'amura sun canja. Daɗin ma ana zaune lafiya ga yadda ake, ballantana yanzu. Sannan kuma ashe ba wani abun mamaki ba ne dan uba ya kawo wani, yarsa ta ce ba ta so. A to ga manzo Allah ya kawo wani, ya kawo Zaidu, an ce ba a so. Kuma ba mace ɗaya ba fa, Zainab ta ƙi shi, Ummu Kulsum ma binti Uqba ibn Abi Mu'ayth ita ma ta ƙi shi. Shi mai laifinsa bawa ne, gujajen bawa da ya taho ya zo aka yanta shi, ya samu yanci. Da haka shi ba suna ganin bai kai su asali ba, bai kai su matsayi ba. Da haka murƙushe mace da tilasta mata sai ta auri wani saboda kai wani yana kyautata maka. To ita ba lalle ta damu da kyautata ubanta da yake yi ba. Zai iya yiwa wani yana kyautata maka, a'a kaga cewa bari ka ɗauki yarka ka ba wa ɗansa, wani abu ne daban. Za ta ce eh a kuna ku je ku ta zumuncin ku, amma ni ba na son sa. A'a wannan babbanka ne yana da wani ɗa mai ladabi da biyayya, ko yayanka ne yana da wani ɗa mai ladabi da biyayya, bari ka haɗa wani da wance, yana da kyau in za a haɗa, amma in suna so. Idan ba sa so shikenan. Saboda shi auren zumuncin nan da kuke gani abu ne mai daɗi, amma yana da illoli. Me illolinsa? Idan ya lalace yakan rugurguje wurare ne da yawa. Ana ta kawo mana kisa kai kai ne da 'yar uwarka dangi, ko kai ne da ɗan uwanka dangi, ka ɗauki 'yarka ka bayar, 'yarka ce ta kawo labarai na abin da ɗansu yake maka, sai ka tsane shi, an ka fara tsanan ubansa, shi ma ya goyi bayan ɗansa, kai ma ka goyi bayan 'yarka, sai faɗa ya kaure tsakanin iyayen. Faɗa ya kaure tsakanin iyayen. Daga nan sai zumunci ya rabu, uwa ka ubanka, sai da aka je kotu, tun daga nan aka yanke zumuncin gaba ɗaya. To kaga da wani bare ne da ba dangi babu damuwa, amma wannan an riga an haɗu. Saboda haka dole sai an yi taka tsantsan lokacin da za a yi aure na dangi. Wani ya ga yar uwa a dangi zai aura, to ya tabbatar tana son sa, shi ma yana son ta, sai abu ya kyau. Amma in akwai wani abu na tilashi to ku haƙura, saboda in ya zo lalacewa rushewa yake, wato ba shi kaɗai zai rushe ba, sai yana da fuka-fukai, sai ya tattaɓa wurare da yawa. Sannan abu na gaba, ashe mace tana da ‘yanci ta zaɓuwa take so. Yanzu wannan auren da aka yi da Zainab ta auri wannan bawan Allah Zaidu, malam kullum rikici, annabi yana ta alƙalanci. Dama in dai ka haɗa aure to sai ka haƙura da alƙalanci kuma. Kullum Zaidu zai yana cewa ya Rasulullahi, ni fa matan nan tana mun ba daidai ba, na gaji da lamarinta. Annabi yana cewa kai haƙuri, kai haƙuri. Ita ma ta kawo ƙara, ni fa ya mun kaza, ni gaskiya ba zan iya wannan al'amari ba. Annabi yana ki haƙuri, ko ma gidan mijinki, ko ma gidan aurenki. Haka annabi ya ta yi, aka yi ta bugawa. Annabi ya yi iya ƙoƙarin sai sulhunta, ya daidaita ainihin wato Zaidu ibn Harisa da kuma wannan mata ita ce Zainab wato bint Jahash. Shi Zaidu annabi yana son sa ne fa, ko ba? Eh, ai kai daga jin yadda kisar ta zo, an nema masa wancan ba a samu ba, aka daɗe ma, ai ana son sa ai, ko ba ka ba ne? Yawa, mutum ne mai matsayi sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa ni'ima ta yanda ya ‘yanta shi, da bawa ne ya ‘yanta shi, ya zama babban mutum mai matsayi, kabiran sha'ani, jalilul qadri, habiban ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya so shi sosai, shi yasa ma ake ce da shi alhibbu. Yawwa, akwai ɗansa Usama ibn Zaid, an gane ko, hibbu ibn al-hibb, masoyi dan gidan masoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa yar gidan gwaggwansa. Ita wannan Zainab bintu Jahash din da muke faɗa, Zainab bintu Jahash yar gidan gwaggwan annabi ne, ammatu ammati, yar gidan ammarsa ce al-Asadiyya. A duka duka auren tsakanin Zainab bintu Jahash da shi Zaidu shekara ɗaya ne ko kusan shekara ɗaya haka, ko sama da shekara ɗaya, baya wuce shekara ɗaya da ɗan wani motsi haka. Gaba ɗaya auren da aka yi ba daɗe ba, kawai aka samu saɓani. Sai ga Zaidu ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, auren nan da kai mun gaskiya na gode, Allah saka da alkhairi, na haƙura. Manzo Allah ya ce da shi, in amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. To yayi ta zuwa, yana zuwa, yana ta maimaitawa, yana ta zuwa, yana maimaitawa. Daga ƙarshe dai aure kam sai ya mutu. Kawai Zaidu ya sallame ta. To malam, bayan Zaidu ya sallame ta, aure ya mutu, baiwar Allah ta koma gidansu. Dama na gaya maka yar gidan gwaggon annabi ce, mahaifiyarta gwaggon annabi ne, amma ce ta manzon Allah. Wallahi malam, sai Allah ya yi sha'aninsa kawai daga saman bakwai Allah ya ce wa annabi, mun aura maka Zainab. Tab! Kun san me ya faru? Me hikimar wannan abu? A da tsabar son da annabi yake wa wannan Zaidun, har ce da shi ake Zaidu bin Muhammad. Me ake ce da shi? Zaidu ibn Muhammad. To sai Allah ya saukar da aya, an hana wani ya kira ɗan wani ɗansa alhali ba ɗansa ba ne. Ɗabi'ar hankaka ce, hankaka mai da ɗan wani naka. Kada wani ya danganta kansa zuwa ga uban da ba shi ya haife shi ba. Babbanka ƙanin babanka ba babanka ba ne. Babbanka yayan babanka ba babanka ba ne. Abokin babanka ba babanka ba ne. Ƙanin mahaifiyarka da ya riƙe ka ba ubanka ba ne. Da haka ko da ka tashi a cikin 'ya'yansa da kayan sallah da abinci da makwanci da makaranta da komai, kana shiga gidansa ana mu'amala, ubanka daban, ‘ya'yansa kuma ubansu daban. To wannan yaron saboda tsabar ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har ake Zaid bin Muhammad. To shine Allah ya hana wannan, ana su ce da shi tabanni. Tabanni shine mutum ya ɗauki wani ɗa da ba nasa ba ya ce ɗansa ne, ko saboda tsabar ƙauna ya sa ma a rinka kiransa da sunan ɗan, ko ɗan a rinka kiransa da sunan shi. Ɗan ƙanwarka, ɗan yayarka, ka zo za ka kai shi makaranta tare da 'ya'yanka, a je a haɗe su a yi musu suna ɗaya, haramun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Manzo Allah yake cewa man du'iya ila ghairi abi, duk wanda aka kira shi zuwa ga wani ba babansa ba, kuma ya san wannan mutumin ba ubansa ba ne ba, to ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama kafin ma ya mutu. Duk wanda ya sa ake kiransa da sunan wani ba ubansa ba, saboda ubanka talaka ne ko saboda ubanka mai rauni ne, ka ɓoye ubanka, ka ɗauko uban wani ka ce shi ne ubanka, ka canja uba a takarda, kuma ubanka ya sha wahala haihuwarka, Ka ƙi a kira ka da sunan ubanka, to wannan ɗabi'ar 'yan wuta ne. Shi yasa kuskuren da mata suke da ta yi aure shikenan, waye sunanki? Dudu wance, da faɗi sunan miji. Kuskure ne, mijinki ba ubanki ba ne. Ko mutum ya je ya kai matarsa za a yi mata katin zaɓe, ya je za a yi mata fasfot, zai kai ta umra, kullum sai ya canja mata suna saboda ƙauyanci. Kai ka haife ta zaka ce a sa mata sunanka saboda kai mijinta ne za ka kai ta umra ko haji? Idan ka sake ta ko ka mutu, in ta auri wani mijin ya za a yi? Canja fasfo za a yi ko canja wani uban za a yi? Ka batta da sunan ubanta da ya haife ta. Yawanci wasu suna wannan kurakuran, sai mutum kawai ya rinka sa sunan matarsa, kawai ya rinka liƙa mata sunan shi. Wannan ba addini ba ne, kuma kuskure. To mu dawo kan isa. Saboda Allah ya rushe wannan tsarin don ya tabbatar muku cewa shi fa Muhammadu ba baban ɗaya ba ne a cikin ku. Kun gane? Kaga yanzu zai yi kai ka auri matar ɗanka? Zai yi? Zai yi yanzu ɗanka ya auri mata ka aure ta? Ai bai zai yi ba. To shikenan, sai Allah ya kaddara annabi yayi aiki ya aura wa Zaidu mata. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sannan kuma daga baya Allah ya juya abin, annabi ya auri matan dai a nuna maka da a ce Zaidu da gaske ɗansa ne, zai auri matarsa? Bai zai auri matarsa. To shine hukunci. To a ƙarshe, kullum idan ana yin karatu, wato aiki ake da shi. Kun ga waccan baiwa Allah, ita ga wanda ta zaɓa, sai annabi ya ce mata kaza, duk da matsayin annabi da daraja annabi da ruwa da sauransu, sai annabi ya ba wa mace ikhtiyar, annabi ya ba wa mace zaɓi. Shikenan, dan da ba ta da zaɓi ta isa ta yi jayayya da annabi. Wannan jayayyar ai shari'a ce ta ba ta dama ta faɗi ra'ayinta. To shine aka ce idan za ku aurar da 'ya'yanku ku tambaye su, duk wanda zai aurar da 'yarsa, ke kina son wani? Ke wata tambaye ta kafin mu zo mu kar a mai da mu ƙananan mutane. Amma ba tambaya, don ubanki na rantse da Allah in baki aure shi ba wallahi sai na kashe ki, wallahi tallahi sai na yi ajalin ki, in kin ga baki auruwa ne ba wallahi bana bayan ƙasa, na rantse da Allah wallahi sai kin auruwa ne. Aikin banza, kun rai ƴaƴan zamani marasa albarka, ni zan zo in ce miki kaza kaza. A'a Alhaji, a'a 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 a'a, ai tun da shari'a ta ba ta zaɓi, ta zaɓi mijin da za ta aura, kakka canja abin da Allah ya rubuta. Wallahi malam ba daɗi uba ya zaɓar wa ‘yarsa miji ta ƙi, ba daɗi. Kai ba wai ‘yarka ba, duk wanda ma ka isa da shi malam, a ce yau ka ba shi shawara ga yanda zai yi bai ba, ba daɗi, ballanta na ɗanka. To amma a babi na aure, tun da shari'a ya ce ta ce a ba ta zaɓi wa take so, to a ba ta zaɓi. Ba za wani dama za a tambaye ta yaya ayi, ita kan ƙarara za ta faɗa, a'a ba zan yi ba. Yarinya a tambaye ta, amsar ta shiru. Duk inda budurwa take an tambaye ta kina so, in ta yi shiru ba ta ce komai ba, kunya. Amma yanzu za ka iya cewa irin matan da ne, yaran yan matan yanzu kan ba kunya ai, sai kaɗan. Abba wata fa ubanta ta rubuta ta kada, na rantse maka da Allah baba, ko a aura mun wani ko a ga bala'i a gidan da tashi hankali. Ubanta ta yi wa wasiƙa, wasiƙa fa ta yi wa ubanta, yarinya budurwa, ta ce ko a yi mata aure ko a ga bala'i. Ya ce a'a ba wani bala'i za a aura miki, mu rabu lafiya. Allah kiyaye mu. Kun fahimci wannan? To kun ji wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To Allah ramma a dan ƙara gaba saboda kissar tana da alaka da wannan abin da muka faɗa. Wa in taqulu lil ladhi
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Haka dai.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
To.
وكان أمر الله مفعولا.
Yayi haka. Allah madaukakin sarki yace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna yayin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima. Allah ya masa ni'ima da musulunci, Allah kuma ya masa ni'ima da biyayya ga manzon Allah. Wa an'amta alaihi, kuma kai ma kayi masa ni'ima, bil itqi min ar-riqqi, ka yanta shi daga bauta. Sayyidan kabirar sha'ani jalil al-qadari habiban ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, shine Zaidu ibn Harisa. Allah ya masa ni'ima, annabi ma ya masa ni'ima. Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi, menene ni'imar da Allah ya masa? Allah ya masa ni'ima ya bashi musulunci. Yana da kissa mai kyau, tana da tsawo ne dan ba lokaci, amma in ka karanta tarihin Zaid bin Harisa zaka ga cewa Allah ya mutunta shi, saboda ya fito ya yi tafiya mai nisa yana neman musulunci. Allah ya jefa shi hannun annabi. Iyayensa suka yi ta neman sa, aka yi ta neman sa, yana ina, yana ina, aka can aka je labari, ai yana can ya tafi gurin Muhammad. Babansa ya taho yana son sa, yana ƙaunarsa, ya zo ya ce a bashi ɗansa. Manzo Allah ce an gashi, amma fa ya musulunta, muna tare da shi. Annabi ya ce je ka gurin babanka. Sai zai ya ce a'a. Ya ce ai bayan na same ka na gama samun komai. Lokacin babansa ba musulmi ba ne. Annabi ya ce ka je wajen babanka, ka je ka ci me zai gaya maka. Da ya je sai ya masa hali irin na uba, ya ce ka zo mu tafi gida, gida za mu tafi. Ya ce gida? Ya ce ai ni ga gidanmu nan. Yaro ya ƙi, ya ce ba zai bi ubansa ba. Aka zo aka gaya manzon Allah, annabi ya ce ka zaɓa, ka bi babanka ko ka zo nan. Ya ce baban in ya bi ka ba mu da matsala, amma in ya ce zai zauna a wurina to dole fa ka bar shi. Wallahi ya ƙi yabo babansa, haka babansa ya koma yana hawaye, ya zaɓi annabi. To shine annabi ya mai wannan sakayyar, ya aura masa 'yar gidan gwaggwansa da ta ƙi, kuma ya aura masa wannan Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth. To kaga wa yace qul allazi an'ama Allahu alaihi, an'ama Allahu alaihi bil Islam, Allah ya masa ni'ima da musulunci. Wa an'ama Allahu alaihi bi mutaba'ati rasul, kuma Allah ya masa ni'ima da bin annabi. Sai kuma yace wa an'amta alaihi, kai kuma kai ma Muhammadu ka masa ni'ima. Menene ni'imar da annabi ya masa? Bil itqi min ar-riqqi, bil itqi min ar-riqq. Annabi ya yanto shi, da bawa ne, annabi ya mai da shi da. Kaga annabi ya taimake shi. Sannan kuma annabi ya masa aure, annabi ya taimake shi, annabi ya kai, annabi ya sa shi a gidansa. Kai har an waye gari ana cewa maimakon Zaidu bin Harisa sai aka da ana Zaidu bin Muhammad. Da ba dan Allah ya hana yace ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah ba, ai da Zaidu bin Muhammad da rinka cewa ba Zaidu bin Harisa ba, ya zabi annabi sama da uban shi. To yanzu Allah ya datso mana kissa ne, ka tuna lokacin da kake gaya masa shi wannan bawa Zaid bin Harisa kenan, Allah yana ba da labari akan annabi kenan, waqta, lokacin da ka ce wannan bawan Allah da Allah ya masa ni'ima da imani da musulunci, kai ma kai masa ni'ima, ka mai da shi ɗa, da yana bawa, ka masa tarbiyya, ka so shi, ka girmama shi. Ka tuna lokacin da suka samu saɓani da matarsa, kake ce da shi amsik alaika zaujaka wattaqillah. In ya kawo maka kukan matar da ka aura masa, Zainab bintu Jahsh, sai ka ce da shi ka yi haƙuri, ka je ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Lalle annabi ya ce da shi ka riƙe matarka Zainab bintu Jahsh. Fala tudalliqha, annabi ya ce kar fa ka sake ta, saboda Zaidu yana cewa ni fa sakin ta zan yi, ni fa sakin ta zan yi. Annabi ya ce a kar ka sake ta, wattaqillaha fi amriha, ka ji tsoron Allah a cikin lamarin matarka, ka yi haƙuri, wasbir ala ma ba da, dangane da abin da ya bayyana ko badara minha fi haqqika. Kenan wannan yana nuna zai iya yiwuwa mutum yana zaune da mace yayi haƙuri da ita, kuma kai a matsayinka na alƙali ko wanda aka kawo maka sulhu, ni matata tana zalunta ta, ni matata tana shiga hakkina, wallahi abin da ke mun bana jin daɗi. To kai ma ka yi abin da annabi ya faɗa cewa ka yi haƙuri ka riƙe matarka. Kada da mutum ya zo ka ce ka dalla sake ta, yar abu kaza, sake ta kawai, ka dalla rubuta mata takarda, a kai ba haka. Sai ka sa ya je ya sake ta, daga baya in ya samu nutsuwa zai ce to yanzu ni wa ma zan aura, ko suka fara aika ɗan takardu tsakaninsu da ɗan message. Wallahi akwai wata da ta zo wajen wani malami fatawa, ta gaya masa maganganu, ya ce ki kashe auren nan kawai ki rabu da shi. Bayan an gama an sake ta ɗin, ta kashe auren, da ta zo tana so za ta koma gidan mijinta. Ita mace wahalar sha'ani ne da ita. Wallahi miji zai mata abin da zai mata, bayan ta da ku a gida, ta sha zaman gida, sai ta ji cewa ita fa za ta koma. Ka san me ta ce malam? Ta ce ba wanda ya cuce ni irin malamin nan. Ta ce shi ya zalunce ni ya kashe mun aure na. Kuma ita fa ta zo ta ce gashi abin da aka mata. To shi yasa ko yaya ka dan gaya mata ki yi haƙuri hajiya, a dan je a duba a gani, sai dai abu ya gagara ya lalace. Akwai auren da tabbas ana gaya maka za ka kashe shi, amma fa wata ba ta da kirki, wata fa ƙarya za ta yi ta gaya maka, sai kai kuma ka zo ka ce ta kashe auren. To kuma ƙarya take yi, kuma ba haka ba ne. To ta je ta kashe auren, kuma daga baya gaskiyar ta bayyana, waye ta kwana ciki? Ita. Da haka dole sai an kula. Amsik alaika zawjaka wattaqillah. Yayi ta bashi haƙuri, ce kai haƙuri ka riƙe matarka, abin da sauransu. Shi Zaidu gaskiya ya sha wahala a hannun Zainab, amma kuma ba sai na muku bayani ba me yasa zai sha wahala a hannunta. Me yasa? Ban ji ba. Daman me? Ba ta son sa. To kai ina gaya ma, duk wanda tsautsayi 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 ya jefa ka kaje ka auro matar da ba ta son ka, to ka shirya gashin masara. Wallahi masara ma sai ta fi ka samu sauƙi. Ba su da kirki, suna da wahalan sha'ani. Jaraba fitina ka ta ɗauke ka, ka gigita akan mace ba ta son ka. Ai duk matar da ka je, duk yarinyar da ka je ta ce ba ta so, ba kya so na, a ba komai, lakum dinukum waliya din, kowa ya kama gabansa. Ah, yanzu kai wanda ya ce ba ka son ka, za ka iya ɓata minti ɗaya ƙofar gidansa? Ka ji kana wani abu, yanzu haka kana zuwa wajen ta ba ta son ka, har da wani ina kuma iska ce, yanzu haka bayan an gama tafsiri can zai wuce. Ka je ka zauna minti 47 kana jiran yarinya, wai ka zo zance ta ki fitowa, kana wulaƙanta kanka. Kuma gobe da yake cingam ne kai makale mata sai ka koma. Wulakanci bai da daɗi. Ka kira an yi rejecting, ka kira an yi rejecting, ka yi message an ƙi a ba da amsa. Wai duk da haka dai bari dai za mu gwada sa'a, ai kamun kifi ne a ruwa, wai kamun kifi a ruwa, wai neman yarinya budurwa. Ba zuga ka nake yi ba, amin mutumina, amma ba zuga ka nake. Wallahi duk wanda ya je aka ce ba a son sa, ka bar gidan nan. Wani ya ce a a ai ka san akwai yarinta malam, yarinta ce tana fatso, wallahi yarinta ne, tana so a ranta, tana so, amma yarinta. Wannan wace irin magana ne wannan malam? To a kula da haka, duk wanda aka ƙi shi ya tafi, Allah ya sa albarka. Ko wata mahaifiyarka tana ƙoƙarin ta liƙa ka, Da yar gidan ƙanwarta ko yar gidan yayanta ko kaza. Wallahi baba, ni dai wallahi wannan auren ni dai kam ina son sa, wallahi tallahi kai mun da'a. Hajiya, Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi, amma yaya zan kai kaina inda ba a so na ana tozarta ni? Hajiya, ke kina so a yi zumunci, ita kuma ba ta so na. To da yawa yawan matsalolin aure da ake samu, mutum irin ya shiga shigan ƙarfi ko kuma ra'ayi, dole sai an je an yi. Wani ya zo ya ce a taimaka masa da addu'a, malami ya daga hannu ya ce Allah sa idan alheri Allah baka ce a dakata malam, ba maganan idan alheri ba, kawai ka yi addu'a Allah sa na aure ta kawai. Malami ya ce ya za a yi haka? Ya ce a'a, to shikenan, ka gaya wa Allah kai addu'a ko ba alheri ba ne, Allah ya juya abin, Allah ya birkito abin, ya juya shi daga ba alherin ba ya mai da shi alherin, ni dai aure wanci. Saboda ya gama ɗimaucewa. Ku je ku auri waɗanda, ku je ku tambayi waɗanda suka auri matan da ba sa son su, su gaya muku bala'in da suke girba a cikin gidajensu. Ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa da ita ba. Wulaƙanci na safe daban, na rana daban, na dare daban. Kana yin magana a tsaki, a murguna baki, a ce ka ban takardata, dole ne. Shikenan, ba komai, jeki, ba komai, ka kaɗa kai, kuma gobe ma za ta da maimaita maka. Malam alaran ma kai haƙuri, ni da kai nake baka labarin nan. Ka san me? Wallahi wani da aka mun dukansa take, kaji take baki. Yace malam duka na take. Nace duka alaji? Yace wallahi duka malam, ai ku kuka ce ai haƙuri malam. Nace ni ne wa'azi nace tana dukan ka ka hakura, ni na faɗa. Yace malam bari in kunna maka. Kawai sai gashi na jayayya, me za ka zo kana mun kaza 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 kaza? Sai na ji pop. Yace ka ji duka, ka ji duka. Eh.
Wacce aka ta zo masallaci ta ce ke kalli sai su ya tasu zallata ofis da wajen shekarun baya ne.
Eh. Kai sirri muke, kar wanda ya saurare mu, wani magana ne muke ni da shi ne kawai iyakaci, bai san ba kuma ana ɗauka, baya bai kula ba. Idan rauninka ya kai har a ce mace ta ɗaga hannu ta maka duka, kuma ka ce a taimaka maka da addu'a Allah ba da zaman lafiya, ina jin kai wannan lamarin ka Allah sauke. To suna da wahalar sha'ani. Kawai idan ba ta so ka haƙura. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama kun ga dai yayi iya ƙoƙarin sa ko? To Zaidu ya sha wahala a hannunta ta yadda ba ta so, ina fata ana fahimta. Iftikharuha bi hasabiha wa nasabiha, tana ganin cewa ta fi shi nasaba, ta fi shi matsayi, ta fi shi ɗaukaka, ina fata ana fahimta. Sannan kuma tana kausa mai zance a gida. Ba dai an ce aure ta, ta aure shi ba, to ya aure ta, amma kuma zai gani. Shine abin da ake so a ce maka, idan iyaye sun yi amfani da ƙarfin mulki da cewa iyaye ne sun aura maka ita, to an yi auren kuma baka jin daɗi. Yanzu a nan gurin kaga manzo Allah yana so aure ta, a yanzu da aure ta, ba an yi auren ba, amma akwai daɗi? Ba daɗi, da ƙarshe zancen bai yi wayi. To kai ma za ka iya zuwa a je a ɗaura auren dole. Yarinya tana kuka tana ihu, ta gudu, ta gudu Potiskum, an dawo da ita, ta dalla, ta danna ta tafi Katsina, daga nan an dadda dawo da ita, ta tafi can Daura, an dawo da ita, ta danna Maiduguri, duk tana ta guje-guje saboda ba ta son sa. Ubanta kuma ya ce wallahi tallahi sai dai in ba a raye nake ba. Za ka je ka kai ta, amma ba za a ji daɗin zaman auren ba da ita. Wannan wa'azi ne ga iyaye su tsaya su fahimta. Sannan kuma ni ba na goyon bayan kuma ‘yarka ta maka auren dole kai ma. Kamar ya ‘yarka ta maka auren dole, ‘yarka ta je ta kawo maka wani fasiki, wani mutumin banza, kuma ta ce dole shi za ka aura mata. Kai ma kuma za ka ce a'a, ni ma kuma ban yadda da wannan ba, sai dai ki kawo wanda shari'a ta yadda da shi. Ƙwarai kuwa, tunda ni zan yi gado da katifa, ni zan yi hidima, to ko wannan ban yadda da shi ba. A nemo wani ba shi ba. In zama ne bismillah, daga nan zuwa shekara 70 kiyaye auren fari. Muna nan daidai in na kwanta. To kai ma kana da wannan yancin. Saboda wasu matan ba su da kirki, sai ta ɗauko maka ɓarawo ta ce za ta aure shi, ta ɗauko maka ɗan luwaɗi ta ce za ta aure shi, ko ta ɗauko maka wani mutumin banza.
Ta ce wai abin sai a zo ana to Alhaji, ai yanzu yarinya tun daga abin da ta riga ta kawo, ai Alhaji sai dai ai haƙuri a aura mata. Kana gani ka ɗauki yarka ka bawa fasiki, ka bawa mutumin banza. Kana da dama kuma ka ce kai ba za ka mata auren dole ta auri wanda ba ta so ba. To haka kuma ita ma bata isa ta kawo maka wanda isa wa shari'a ta ce sai ta aure shi ba, bata isa ba. Kai ma kana da wannan yanci. Ina fatan kuna fahimta. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana boyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi. Wato Allah tabaraka ta'ala ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa akwai wani abin da yake zancen zuci. Taqulu lahu dhalika wa tukhfi fi nafsika shay'a alladhi azharahu Allah laka ta'ala. Kana faɗa masa gashi, to kuma akwai abin da Allah zai bayyana ma. Wai meye wannan abin? Malaman tafsiri suka ce tun lokacin da ake wannan abin Allah ya yi wa annabi ilhama cewa wannan baiwar Allah fa auren nan nata ba zai yi ba, Zaidu zai sake ta, kuma gaskiya zai yi wa annabi shi zai aure ta. Amma Allah bai bayyana ba. Amma shi tunda annabi ne an masa ilhama, wa huwa ilhamuka bi anna zaidan sayutalliqu Zainab, shine wa tukfi fi nafsika, kana koyewa kai Muhammadu a cikin ranka mallahu mubdihi, abin da Allah sai ya bayyana shi. Kuma daga ƙarshe ne Allah ya maka ilhama, kai ne ma ne zaka aure ta. Amma ka duba karamci irin na annabi, ya fasan da wannan abun, yana ta dagewa Zaidu kar ya sake ta, yana dagewa Zaidu yayi haƙuri ya riƙe matarsa, baya son wannan abun ma ya bayyana. Shi da Allah tsakaninsa ya san wannan abu yana faruwa, amma Allah ya ce wallahu mubdi, daga baya kuma Allah zai bayyana shi. To wannan ba mu gama fassara ayar ba, amma lokacin mu ya ƙure. Insha Allah bi mashi'atin Allah tabaraka ta'ala, sati mai zuwa sai mu tashi wa tukhfi fi nafsika wallahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwa Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.